Littafin Aure da Sha'awa kashi na 11. Tana jin yadda yake shiganta sosai fa, tana jin abubuwa sun sauya mata ba kamar yadda take tsammani ba. Shi ko Mubarak dagewa ya yi ya ci gaba da shan zumanta domin hakan ɗin ba ƙaramin nishaɗi yake ba shi ba. Ita ko hajjiyarta tana jin duk abin da yake faruwa, amma ba ta so ta yi magana saboda ba ta so su Ummul ɗin su fahimci abin da yake faruwa, sannan ba ta so su gane cewa ai ta fahimci duk abin da yake faruwa. Allah sarki, wanda ya gabata na muka dakata, na gode sosai. Mubarak yadda yake shan zuman Ummul Khairi, abubuwa gaba ɗaya suna masa yadda yake so, suna masa daɗi matuƙa gaya. Sai da ya sarrafa ta sosai, ya sarrafa ta yadda yake da buƙata kafin nan ya sassauta mata ya ce, "To amarya, amarya, yanzu ya." Gefen Momi kuwa ta ce, "Gaskiya ni yaran nan ya kamata kawai su tare su koma gidansu. Dama na yi niyya akan za su tare ne nan da kwana 3, amma zuwa anjima shine kawai za su tare. Maganan gaskiya kenan. Don ba zan yarda da wannan rashin kunyan ba. A ce yaran zamani kuna abu a idon mutane ko ɗan sakayawan nan babu. Kai gaskiya mu dai zamaninmu ba haka aka yi ba." Gaskiyan magana kenan. Bari su shigo dan gaya musu dukansu biyu gaba ɗaya. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Nura Abdul kuwa, Nura Abdul fa magana ya yi ƙarfi tsakaninsa da Mansura. Magana ya yi ƙarfi sosai matuƙa gaya. Don yanzu haka abin da ake magana shine in Allah ya kai mu jibi Juma'a shine ranar ɗaurin auren Nura Abdul da kuma wannan yarinya Mansura. Yanzu haka ma wajenta zai je don abokanayensa suna ta zolayansa. A'a, ka ga Romeo ba, Romeo baban soyayya. Mutumina a sai dama za ka yi soyayya ne. Ai wallahi ni ban ɗauka cewa za ka yi soyayya ba. Na ɗauka cewa kawai ba ka yi sai dai kawai a ce an maka aure kawai shi kenan. Magana ya ƙare, in ya so in an je gidan ɗin sai a yi soyayya. Amma yau wai kai ne da yin wanka ka ɗauki mota wai za ka je hira. Kai, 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 gaskiya ne. Wato mata fa iyayenmu. A'a, ikon Allah, shegen duniya. Ka san Allah ban san iskanci. Wallahi zan maka rashin mutunci. Ah, to Allah na tuba Abdul, ko me zaka min ma ai ka jima ba ka yi ba. Soyayya ne fa. A'a, yarinya ƙarama tana da jinka. Allah nawa shegen duniya. Kai amma wallahi kai ba. Kai wallahi wuyan a ce ka san sirrin mutum ne wallahi. Shikenan ka sa mutum a gaba. A'a, ai ba haka ba ne mutumina koya. Allah gaskiya, gaskiya ba ake faɗa malam. Shikenan sai an jima ne kan da Allah 'yan iska kawai. Wucewa yayi abunsa. Nura Abdul yana tafiya cikin minti 5 sai gashi kuwa ya ƙariso gidan sweetin nasa. Ƙarisawan Nura Abdul ya yi daidai da shigowa ɗaki. Ta kalla wayan tana ringing. A hankali ta sa hannunta cikin fara'a ta ɗauka. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Farin ciki na? Haba, tun ɗazun na zo fa ina ta jiran ki baki zo ba. Wallahi ka ga yaya, ni kam ma wayan ma a ɗaki na bar sa. Amma kuma mun yi da ke ai da ki zo ai. Me ya saka kuma mun yi da ke dan zo ai. Me yasa kuma da ki ce wai kaza kaza? Shikenan dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu nan zan zo, ka bani minti 2 kaɗai. Yana ajiye wayan nasa ya kalle ta ta danno kai tana zuwa tamkar wata aljana. Ta masa wani kyau ne, ta ƙara kyau sosai matuƙa. A zuciyar shi ya ce, "Wow, wai wannan tawace kenan wannan." Kai gaskiya ne, wato fa soyayya yayi. Dama haka soyayya yake, shine tun da bana yin ta haka yake faɗa a cikin zuciyarsa. Tana ƙarisowa. Tana ƙarisowa ɗauke da wani lallausan daddaɗan sallama a bakinta. Assalamu alaikum habibina, da fatan ka zo cikin ƙoshin lafiya. Wani sanyi Nura Abdul ya ji har cikin ɓargon zuciyarsa ya ce, "Amin wa alaikis salam matata abun alfahari na." A gaskiya ne. Ka ce har na zama kenan, har kin zama mana. Me ya rage? Ai ba wani abun da ya rage. Kwana nawa ne? Kar ki manta fa daga yau gobe shikenan jibi kina zaman matata ne. Gaskiya ne yaya. Na gode sosai da wannan matsayi da aka bani. A wannan matsayin ɗin Allah ne ya baki shi. Ni ma kawai ina taya ki riƙo ne.
A gaskiya ne, babu komai. To yanzu ya, kin san kawai na ji ina so in ganki, shi yasa kawai na taso in zo ƙafa da ƙafa domin na kalli gimbiya ta sarautar mata. Gaskiya ne, na gode. Kuma wallahi ka yi abin da ya kamata wallahi. Haka ne ko? Allah ko? Gaskiya ne. To shigo mota mana mu ɗan zauna. To yaya? Amma fa kai ne da aka buɗe min motan. Ai wannan girman ki ne ai. Dole in buɗe miki. Allah ko yaya? Sosai ma kuwa. Shigowa motan ta yi yana ƙare mata kallo. Kai, wato yarinyar nan babu laifi. Komai ya yi cif-cif yadda ya kamata. Ba abun da yayan nata yake kallo a jikinta face wurare guda uku. Yana ganin tudun ƙirjinta da ya ɗaga mata riga saboda yarinyar nan akwai tudun ƙirji, wato Mansura kenan. Allah ya hore mata girman na shanunta. Sannan kuma yarinya ce ƙarama, ba wai babba bace har can, amma na shanunta sun cika sosai, sun ɗaga mata riga yadda ya kamata. Duk wanda ya kalle ta sai ya ƙara ganin ta, ko ba komai yarinyar ɗin ta ci sunanta, sannan kuma tana dire. Sannan kuma yana ganin mazaunanta wanda suka yi daidai da ra'ayinsa, babu laifi. Sannan kuma yana ganin fuskanta da kuma ƙaramin bakinta wanda ya gama gani kawai da dai kiss ne kawai yadda zai dinga tsotse mata bakinta nan yake imagine. Sannan tana magana yana shiga cikin ɓargo da jijiyansa yana ratsa masa, yana ji tamkar ya fi kowa sa'an mace a duniya. Babu komai. Sai da ya gama ƙare mata kallo sosai, bai san lokacin da ya ce matso ki gani, ta ce to yaya. Tana matsowa da matsowanta da hugging nata duka ɗaya. Wani sanyi ta ji ya shige ta sosai matuƙa. Shi ma ya ji jikin shi ya wani zar, wani zoi, wani kawai gani ya yi ta wani miƙa a lokaci ɗaya. Ta ce wayyo, ah yaya. A hankali ya raba jikinsa da nata ya dawo ya zauna. Yana mai bata haƙurin cewa don Allah ki yi haƙuri Mansura. Wallahi ban yi miki haka da niyya ba. Kawai wallahi na kalla kin burge ni ne sosai matuƙa. Shine nace ya kamata in ji ɗumin jikinki ni ma. Kada kin gane ai. Wallahi yaya ba komai. Na san ba halinka ba ne. Kawai dai na san kana da buƙatar hakan ne. Ba komai. Ai abun ya zo ai. Sai a hankali, ba komai. Haka suka yi hiransu sosai cikin so da kuma ƙaunar juna kafin nan ya sallame ta, ta ce to yaya, sai yaushe? Sai jibi kawai. Ranar ɗaurin aurenmu. Kawai ina ga lokacin za mu ƙara haɗuwa. Ko ma in ce bayan an ɗaura aure. Kin san da yake auren ɗin za a yi shi ne ƙarfe 10 safe. To shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu. Bye bye, sai anjima. Haka suka watse, kowa ya wuce gida cikin farin ciki da kuma ƙaunar junansu. Babu laifi, soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Mansura da kuma Yaya Abdul, ko in ce Nura Abdul. Suna son junansu sosai matuƙa gaya. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Nana kuwa da Afra, su ma soyayya yanzu fa sun fara jinta sosai matuƙa saboda Badamasi da Yakubu suna buga musu giyan soyayya. Ana kaɗa fure iya fure sosai. Sannan kuma mahaifin nasu ya yi alwashin cewa ya kamata a ce su ma a aurar da su sosai. Amma yanzu yana so a zauna zauren shawari ne in Allah ya kai mu gobe. Don yana ganin kamar yaran nan ya kamata kawai a ce a musu aure. In ya so su ƙarasa karatunsu a ɗakin mijinsu. Yana kama hakan ɗin shine zai fi. Amma ba komai. Maganan nan dai a cikin zuciyar shi yake yi, amma bari ya dawo gida. Yana ga hakan kawai za a yi. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Shek kuwa, Shek fa yana cikin farin ciki sosai ko ba komai saboda ya ji ɗan nasa shalele ga wannan halaccin da aka masa na wannan samun mata. Sannan kuma ga Aina'u nan ita ma ana maganan cewa ta samu miji, kuma ana maganan cewa in dai ya amince auren ba da ɗauki lokaci ba kawai za a yi shi. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Umma kuwa, wato mahaifiyar su Mubarak, yau ne fa ta shirya cewa za a kwashe kayan matan Mubarak saboda yau ne ta yanke shawarar cewa za ta koma gidan Mubarak saboda ta gaji da kallon rashin kunya irin wanda suke yi mata. Irin su ta yi ta tara su ta ce to abin da ya sa na kira ku in tara ku shine na gane cewa ba ku da kunya sosai. Kuna rayuwar aure a gaban iyayenku sannan kuma muna gani. Saboda haka abun naku babu alkunya, babu mutunci, babu kunya.
Saboda haka yanzun nan za ku tare ku wuce gidanku. Haba Momi, me ya faru? A'a, a gabana kana zuwa kana ɗaukan yarinya kana tafiya da ita? A'a, ni gaskiya wannan rashin kunya ba da ni ba gaskiya. Har yaushe abu naku gaba ɗaya babu ta ido? Suna kaman wasa ne. Aka haɗa kaya komai shaf shaf. Misalin ƙarfe 4 na yamma aka gama tara komai aka ce to daga nan fa sai gidanku. Suna ga wasa gaskiya ne. Hajiya ta gama shirya musu komai da komai. Ita ko goguwar ai tana kaman abun ɗin wasa ne, amma ina sai ta kalla abun fa da gaske ne. Ummul Khairi ta ce wai dama Hajiya abin da yake gani har ranki ne, har raina ne mana Ummul. Ai wallahi Ummul har raina ne, har raina sosai ma, saboda na gaji da kallon wannan fitsarin naku. Ita dai Ummul abin mamaki ya bata, shi ko Mubarak dama haka yake so. Kankace me komai ya kan kama. Yau dai ya kama ranar Alhamis, sannan kuma yau suka dira a gidansu, gidansu na aure. Sun koma kenan saboda sun gaji da ganin irin wannan iskancin da suke yi na rashin kunyan nan, wannan kenan. Bayan an rako su kowa ya watse, aka bar duka Mubarak sai kuma Ummul Khairi. Ummul Khairi tsalle ta rungumi Mubarak ta ce, "Yaya mun samu 'yanci yaya." Kai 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 kai, ke dai ki bari kawai. Wallahi kwana biyun nan baki san yadda wutsiya na yake min ba. Ke ki bari kawai. Allah ko yaya, ni kuma wallahi ƙasa na sai zuba ruwa yake tsabar ina buƙatan ka yaya. Yanzu tun da mun samu 'yanci yaya mu je ciki, yaya mu je ciki don Allah. Wayyo Allah yaya. Rungumansa ta yi sosai, shi ma ya rungume ta. Hajiyarsa ta tokare ta ta ce, "Ah yaya shine wannan? Ah yaya." Ke dai ki bari kawai. Hannunsa ya zura a cikin rigan na shanunta yana murza mata kan na shanunta. In ya murza ya ta ce, "Ah, ah ya Mubarak, ah ya Mubarak." Ai gaba ɗaya ya ɗauke ta caɓat, bai zame da ita ko ina ba sai kan gado. A nan ya shimfiɗe ta ya haye kanta. Suka ci gaba da kissing junansu suna shan bakin juna. Sannan ga ƙasa kuma sai ana wani sambe-sambe ake yi saboda kowa ya faɗa ƙoraman jin daɗi. Allah sarki, duka duka ni ma naku.